To a Najeriya, duk da dokokin kare haƙƙin ƙananan yara da aka samar a wasu jihohin ƙasar, masu ruwa da tsaki wajen kare haƙƙin na yara na ci gaba da nuna damuwa kan yadda ake samun yawaitar wannan matsala. Wani babban abin damuwa shine yadda wasu ke ƙoƙarin hana doka ta yi aikinta akan waɗanda ake zargi da laifukan da suka shafi na cin zarafin yara. Daga Sokoto ga rahoton da Muhammad Nasir ya aiko mana.
Damuwa da yawaitar cin zarafin ƙananan yara da ake samu a baya da kuma fafatukar da ƙungiyoyi da hukumomi na ƙasashen duniya suka yi bai rasa nasaba ga yadda aka samar da dokoki na kare haƙƙin ƙananan yara a wasu jihohin Najeriya, waɗanda tuni gwamnoni sun saka musu hannu da zummar za su yi aiki yadda ya kamata, kamar a jihar Sokoto, inda Gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya sanya wa dokar hannu a watan Disamban bara.
Kamar da kuka sani, ƙara kare 'yancin yara ne. Ai an san 'yancin yara da kuma muhimmancin ba su tarbiyya ta ƙwarai da kuma sa su a tsari na samun ilimi na addini da na zamani da tarbiyya mai kyau. Wannan doka za ta ƙara inganta wannan, insha Allah.
To sai dai wani abu da ke son yin hannu riga da dokokin shine har yanzu ana samun matsalolin kuma a yi tashawagi a kotuna. Alal misali, a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, a ƙaramar hukumar mulkin Shagari, ba da jimawa ba ne aka samu wani matashi da ake tuhumar yayi wa wata yarinya fyaɗe kuma ya kashe ta. Jami'an kula da sa ido ga waɗanda aka ci zarafinsu a yankin, Ibrahim Abubakar Jabo, ya ce abin ya faru ne lokacin da matashin ya sayi abinci da yarinyar ke sayarwa, ya ƙi biyan ta kuɗi, da ta yi magana ya ce ta biyo shi ta karɓa.
To bayan dare ya yi dai ba ga yarinyar ba, har sa dai ba ga yarinyar ba, amma an san da shi yaron ya dace da ita. To da ƙarshe sai an karɓi ɗaya yaron ma shi an karɓi shi kai shi kan ne haɗin da gawa yarinyar. An ka ɗauko an kai asibitin Shagari, an kai awo, aka gano gaskiya akwai laifin ciki. To ko aka kira gaskiya ni kira ni sai kira sakatare na, sai ya tafi wurin da shi, aka yi komi, aka yi da aka yarinyar, aka yi awo, aka yi komi da sauransu dai, sannan da isa wurin. Ko na zo wurin ni kira sai ni tafi inda uwaye yarinyar, mun kai gaisuwa, kuma an kai hotunan da aka yi na matsayin mu yan kwamitin wannan surveillance din. Mu muna magana da su cewa ana kotu.
A ƙaramar hukumar Bodinga ma an samu wasu da cin zarafin ƙananan yara maza ta hanyar yin lalata da su, kamar yadda jami'an kwamitin sa ido na yankin, Abubakar Shehu Sifawa, ya shaida.
Akwai kes guda da aka zo da shi daga Sifawa, akwai kes guda da aka zo daga shi nan Bodinga, duk game da harkar yarata maza da kuma maza 'yan uwansu, an kama su suna lalata da su. A yanzu haka cases ɗin, kes guda ma an zo da shi nan magistrate court ta Bodinga, kuma an kai yaran gidan yari insha Allah.
Wani babban abin damuwa a cewar masu sa idon shine yadda ake son hana doka yin aikinta akan waɗanda ake tuhuma.
So abin da ka ci muna tuwo a ƙwarya gaskiya, su uwayen yaran ko kuma 'yan uwansu waɗanda ka kawo mana complaint, daga baya bayan mun yi nisa da lalura sai su dawo su ce mana su sun jaye.
Kuma gaskiya ne a jihar irin wanga za mu ƙoƙarin mu tafi mu yi, amma sai wasu wura muna kaucewa a bari a yara nan gida ko mu saba da wannan kwamfuta tsakanin da Allah.
Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihohin Sokoto da Kebbi sun sha nuna waɗanda ake tuhuma da cin zarafin yara bayan gwamnatocin jihohin sun saka hannu ga dokokin kare haƙƙoƙin ƙananan yara. Kuma yanzu haka akwai ƙararraki da yawa a gaban kotuna masu alaƙa da cin zarafin na yara. Yanzu dai jama'a na ci gaba da zura ido tare da bibiyar ƙararrakin da ke gaban kotuna na cin zarafin yara domin ganin yadda za su kaya, abin da zai iya nuna tasirin dokokin da aka samar ko aka san haka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.